Ana ta tsinewa Nafisa Abdullahi kan taɓa darajar aure sunnar manzo. Danfo ya yi wa Rarara kaca-kaca kan rashin tsaro. To a halin yanzu fa abubuwa sun rincaɓe, inda ana ta tsinewa Nafisa Abdullahi, ana ta zaginta kan ta taɓa darajar aure. A halin yanzu dai kowa ya san cewa a social media abubuwa sun rincaɓe, bayan kowa ya sani aure fa sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Wanda haka ne saka malamai da dama suka yi mata raddi, sannan kuma har aka ɗauko wani tsohon tafsiri da Sheikh Albani Zaria ya yi, inda ya ba wa irin su Nafisa Abdullahi ansa kan abun maganganun da suke na rashin sanin darajar auren. To yanzu za mu kawo muku fayafayen bidiyon ku ga yadda 'yan TikTok suka yi kace-kace da ita. Daga nan kuma za mu kawo muku inda Danfo ya yi wa Rarara kace-kace shi ma kan rashin tsaro, duk da kowa ya san cewa akwai alaƙa mai kyau tsakaninsu da Rararan da kuma Danfo, kai har ma da Aisha Humaira, amma Danfo ya zaɓi ya bi gaskiya da akan ya bi iyayen gidansa.
Kawai Allah kuma tsine mata. Matsayina na mai kawo kwanciyar hankali a Najeriya, mai tsare addinin Allah. Ki magana akan ke a daina aure. Allah ya tsine miki. Allah ne kuma tsine miki, ba ni ba.
Amin.
Rayuwar shi gaba ɗaya ta ɓaci. Masu kallon ki ma ba kana ba kana ba, in dai ba kalla dan bakin ciki ba, in dai duka farin ciki ne, to kai ma Allah ya ƙara ma wulaƙanci.
Amin malam.
Kalle kalle wai kamata a yi shi irin wannan. Ya kamata za ki gama da Allah. Kuma wallahi za ki gama da Allah, duk abin da ka san kin yi wa addinin Allah, za ki gama da Allah.
Gaskiya ne malam.
Banza Nafisa, Allah ya ƙara miki wulaƙanci, Allah ya ƙara tsine miki albarka, Allah ya ƙara miki wulaƙanci.
Amin malam.
Wannan bayani na.
Malam, me zaka faɗa musu yanta masu kallon fina-finanta da wasu
Allah wulaƙanta su. In dai za ka kallata ba dan ka bakin ciki ba, in dai dan kai farin ciki ne, kai ma Allah ya ƙara ma wulaƙanci.
Muna godiya.
Wannan shine bayani na kai. Amma ka gani dan ganin kai ɓaci kai kamar in na gani in nan haka ba laifi wannan.
Muna godiya. Ba damuwa malam.
Dole ka zo ka la'anci abun, amma daga kallata dan kai ka goya mata baya, to kai ma ka goyi bayan kafira. Allah ya tsine mata.
Amin ya Allah.
Wannan shine.
Addinin Musulunci addinin Allah ne, kuma Allah ya alƙawari zai kare addinin shi. Mun bakki da shi. Amma ina so in ja miki hankali. Tunda kika ɗauko wannan tafiyar, tunda kika ɗauko wannan tafiyar, ba za ta haife miki ɗa mai ido ba. Nafisa Abdullahi, wannan tafiyar da kika ɗauko, wallahi ba za ta haifa miki ɗa mai ido ba. Kuma tunda kika ɗauko wannan tafiyar, za ki zo inda kowane musulmi baya so, za ki zo red line ɗinmu. Kuma in kika zo red line ɗinmu, ina tabbatar miki da cewa duk musulmin da zai haɗu da ke akan hanya zai iya ƙaddamar miki. Tunda kika ɗauko wannan hanyar, na san sai kin dangane da wannan wajen. Last 2 weeks kin yi a podcast ɗinki ne ko whatever you call it, ban sani ba, I don't know, I don't want to know. Kin ce ba ruwanki da aure da waye, ba nobody cares, ba ruwan wani, ke kika sani, walau ki aure walau kaki, wannan ba matsalar mu bace ba, ba ruwan mu da wannan. Duk da dai sunna Annabi ce kika taba kika yi waye, amma mai aure ne ki dama in ba za ka iya ba, ba za ka iya kama kanka, wannan kika sani. But amma me, tunda kika ɗauko wannan layin, na san zaki dangana da inda dukan wani musulmi baya so. Kuma in kika je nan wajen, ba uzuri. Abinda kullum ke bani mamaki da ku, majority ɗinku na Kannywood, gani kuke because kun dan iya turanci ko kun dan je ƙasashe, kun dan waye, gani kuke wai you can talk anyhow. Yanzu wannan magana da kika faɗa, no structural ideological justification da zaki ba da ki backing ɗin shi da komai akan wannan magana da kika faɗa. Point ɗin da kike so ki make ma babu point anan. Ke kin san irin zaman da ake a hotel a Saudiya, a Makka, ba shine irin zaman da ke kike yi a sauran hotel da kuke yi ba. Kin sani, kin san da haka. To amma me ku gani kuke wai kamar ko kun waye, in kuna so ku dawo limelight ko in kuna so ku dan samu wani global abu ko kuma wani abu, sai kun taɓa addinin Musulunci ko kun taɓa sunnan Annabi. Addinin Allah ku taɓa shi, wannan tsakanin ku ne da Allah. Amma muna da no go area. Wannan wajen shi muke cewa D-Day, D-Day, ba a zuwa nan wajen. Ina sending wannan message din to ke as red warning, red warning directly nake sending miki. Kar ki kuskura wannan wajen ki je. Yawa, dan in kika je wannan wajen, ba wai na media response ba ne da waye, is a physical confrontation za a yi miki, and that will be the day da zaki gane cewa kin yi kuskure. Kusan irin maganganun da za ku faɗa. Most of you in Kannywood kuna ganin kamar kuna da ilimi, but amma people like us see you as bunch of illiterate of invisible evaluation, wallahi. Especially ke, kamar ke ma, ke ina ganin ki kamar irin ke kina ganin kin waye ko wani, but amma me, you are product of decadence of academic and moral denudation. You don't even know. Duk wanda ya saurari magana ki ya san you lack intellectual capacity, capability ma nake analyzing abu, okay, commenting. In ba Nigeria ba da.
Kowa zai iya ɗaukar kyamara ya kafe ya faɗi abin da yake so on government, on culture and religion, ethics and values na mutane. In ba Najeriya ba da babu regulations, babu wani abu da yake guiding din ke, baki isa ki magana ba, saboda a maganganun ki ga baki ɗaya ba abin da ake tsinta sai me kawai an san cewa ke product of dai ga kinan ne dai kawai dai. And ku kuma mutane, these are the kind of people you give fame, these are the kind of people you give platform. In kun lura, mutanen da kuke ba platform ba su cancanci ku ba su ba. Mutanen da kuke following ba su cancanci ku following ɗinsu ba. Mutanen da kuke kalla as role models ba su ba ne role models naku. Mutanen da kuke kalla as public figures a arewa, they are nothing, they are just
Da za a ɗauke ki da aikin da aka ɗauke ki, kina fuskantar barazana ta neman a mai da ke ba baiwa ko ba kya fuskanta? In other words, duk wata mace da yau za ka ji sunanta ya kai wance a mukami kaza, ka je ka bincike ta tsakani da Allah kafin ta kai ga wannan matsayin. Ka yi mata wannan tambayar kuma ka ruwaici tambayar daga bakina ni Albani, cewa kafin su bata mukamin nan, idan ba su sadu da ita ba, ba su yi mata kwakula ko sun taɓa nonanta ko sun yi kissing ɗinta ba, shine mafi ƙarancin abin da za a yi mata kafin a bata ko menene. A police ne za ka same ta, ko a custom, ko a immigration za ka same ta, a ko'ina ne za ka same ta ta kai wani mukami, ka je ka tambaye ta, ba su yi mata ɗayan waɗannan abubuwan ba? Ko a ofis sai an rungume ta an lailaye nonanta. Wannan ba bauta ba ce da wulaƙanci wadda aka saka ku a ciki? Masu wannan wulaƙanta kun su ne suke samun muku da 'yanci? To sa'an nan ke da aka bakki, kina ganin cewa ai an 'yanta ki ne da kike sanya matsatsen wando da matsatsiyar riga da duk waɗannan kayan da suke sawa. Tambayar ita ce, tsakaninki da Allah, wannan 'yanci ne suka saka ki a ciki ko bauta? Duk lokacin da kike tafe a ɗaure kike bam fiye da huhun goro, don ko huhun goro ba ɗaure shi ake tamau ba, ana sassauta, ke ku a ɗaure kike. In kika koma gida za ki cire wannan wandon, za ki cire wannan shirt ɗin, sai kin samu wadda za ta taya ki, sai kin kwanta an ja ki kina kwance, sai ki ji kina huci ko ina. Duk wannan a matsayin 'yanci ne da aka baki, shine 'yancin da aka baki. Shi yasa kullum na tara mata ne musu karatu, sai in nuna musu cewa shari'ar musulunci da aka ce yi kaza, to ba fa ana baka haƙuri ba ne. Ko jiya ne wa mata karatun risala, sai da na kawo musu wannan matsalar da mai risala yake cewa wastaghna amma ahallallahu lahum, ma'ana muminai suna wadatuwa daga abin da Allah ya haramta musu, amma harrama alaihim, suna wadatuwa da abin da Allah ya halatta musu daga abin da Allah ya haramta. Wato da aka halatta maka ka ci tuwo da miya, aka haramta maka ka ci naman alade, to ba fa lallashinka ake cewa ka yi haƙuri, ya haƙuri, ba lallashinka ake ba, a'a, don ba takura ka aka yi da aka hana ka cin naman alade ba. Waɗannan mata da aka ce su rinka sa hijabi, ba fa lallashinsu ake ba.
Kuma da a rana ake so me aka ce ake tsara.
Ji wani magana na renin hankali, maganar renin hankali. Wai da Atiku ya magana, sai da mahaifiyar ta ƙara kwana 11 kafin ta fito. A lokacin ma kai kana da tunanin ma mahaifiyar ka za ta dawo a raye? Ka gode ma Allah ma mahaifiyar ta kama ta dawo. Wai maganan Atiku ne sa mahaifiyar sai ta ƙara kwana 11. A iya nan kawai adawa da siyasa ka shigar da shi cikin lamarin mahaifiyarka. A iya nan kawai. Me ya laifin Atiku a maganan da ya fito ya media? Maganganu guda nawa ne aka fitar a social media? Mahaifiyarka ne kaɗai aka yi magana an sace ta a social media? Su wa'ancan da ake sace iyayensu da kannansu da yayinsu da matayensu, su dabbobi ne ake fitowa social media a yi magana?
Bari ka mu gaya ma kanmu gaskiya fa, ita siyasa da kake gani ba hauka ba ne. Duk yanda da kai ba siyasa ba, koma menene da kai, wallahi sai Allah ya tsaya da kai, ya tambaye gaskiya kai. So mun daina ganin irin wannan abu yanzu mai shiru. Gaskiyar magana, abin ba zai ba, ana cutar da al'umma, ana cutar da mutane. Duk wanda yake tunanin cewa wannan abin a iya jeji yake faruwa ko kuma iya ƙauye ne yake faruwa, wallahi tallahi kuka yi shiru, wallahi sai ta dawo cikin birni. Zaman birnin ma sai ya gagara. So mu ba za mu yi shiru ba, wallahi za mu ci gaba da magana. Sannan kuma da kake maganan wai Atiku shine sa aka ƙara wa'adin kwanakin mahaifiyarka, wannan duk wanda ya ji wannan kawai ya san cewa adawa ce ta siyasa.